Ina muku gaisuwa. Ina da tambayoyi huɗu. Na farkon shine, wato, yana da wahala.
Allah ka faɗi sunanka kuma tambayan ɗaya bayan ɗaya.
Wato akwai wasu abubuwa a cikin littattafai da suke da wahalan a gaskata su. Kamar misali a cikin Kur'ani inda aka ce wai tsuntsaye suna wurgo duwatsu a kan mutanen da ake gaba da su a filin daga. Irin wa'innan bayanan da makamanta suna da wahalan a gaskata. Wannan ita ce tambaya ta ta farko.
Dan uwa yayi tambaya akan cewa wai akwai tsuntsaye da suke jefo duwatsu, wato yana magana akan Suratul Fil. Wato Suratul Fil sura na 105. To akwai abubuwa da dama kamar Kur'ani ya ce Annabi Muhammadu ya raba wata gida biyu. Annabi Musa tsira da aminci ya tsaga teku. Eh, suna da wahalan fahimta, amma kuma mu'ujizozi ne. To idan aka ce maka mu'ujiza shine abin da zuciyar ɗan adam ko ta ɗauka za ta yi ta mamaki. Yanzu kamar mu sauran mutane, a ce mu tsaga wata, to ba zai yiwu muna ba. Haka kuma mu sauran mutane a ce mu tsaga kogi gida biyu, matsayin mu na 'yan adam ba zai yiwu ba. To wa'innan mu'ujizozi ne kuma Allah ne kawai yake iya yi. Ni da kai ba za mu iya ba, saboda haka fahimtar da wahala. To hanyar kawai da za mu bi mu tabbatar shine da za a kai mu wancan lokacin. To kuma ga mu a nan, ka san ba zai yiwu ba. Shekaru 3000 zuwa 4000 baya, mu duba ko Annabi Musa da gaskiya tsaga teku ko kuma a'a. To abin da za mu fahimta, wa'innan mu'ujizozi ne kuma mu ba za mu iya komawa wancan lokacin ba. To amma akwai abubuwan da Kur'ani ya faɗa da dama wanda a yau an tabbatar. Kamar misali, Kur'ani ya magana akan science, kamar bayanin Big Bang. Kur'ani ya ce wata ba haskensa ba ne. Kur'ani ya ce duniya kamar kwai take. Kur'ani ya ce rana tana zagawa, wanda a gurin mutane da in aka gaya musu sukan ce wannan maganan banza ne. Su ce wata baya da haskensa, a ce duniya wai kamar kwai take da sauransu, da Big Bang ma. To yanzu gashi kayan bincike sun wadata, kuma yanzu an tabbatar da hakan. To domin mu san abin da ya faru a baya ba za mu iya komawa lokacin ba. To ni dai a iya fahimta ta, duk abin da aka faɗi a Kur'ani zuwa yanzu ana ta kan binciken su, wasu kuma yanzu ba a da kayan binciken su. Gashi ba dama mu koma can zamanin. To ga wasu za su yi kokonto, to a yanzu me za mu iya bincikawa? A cikin irin wa'innan abubuwan na san kashi 80 yanzu za mu iya binciko su. To ni a iya tunanina na san cewa kashi 80 a zuwa yanzu ana iya binciken su kuma an samu kashi 100 a 80 ɗin sun tabbata gaskiya ne. A abin da ba za mu iya duba ba, ba kuma wanda ya duba ya ce ba daidai ba ne.
To har da bayanan da suka kasance tarihi?
Eh dan uwana, har da bayanan tarihin, ka san babu wanda ya taɓa cewa hakan bai faru ba. In kuma za ka tabbatar sai ka koma wancan lokacin. To kamar yadda Kur'ani ya ce Musa ya raba teku, baka da kayan binciken tabbatarwa, baka da kuma kayan binciken karyatawa. Kuma ba za mu iya komawa can baya ba, za mu iya komawa shekaru 4000 ko 3000? Za a iya, ba za a iya ba. A tunanin wasu za su ce ya faru, wasu kuma su ce sam bai faru ba. Kaga ko ya faru ko bai faru ba. Su ce tsuntsu sun yi jifa da dutse, wasu su ce ba su yi ba. Haka ne? To abin da yake zuwa wasu shine kokonto. Idan aka yi maganar nuclear bomb shekaru 1000 baya za a yadda? Da ba za a yadda ba. Ko an faɗi za a ce zancen banza ne. Haka ne ko ba haka ba? Amma a yau ni da kai mun yadda, saboda kimiyya ya faɗaɗa. Haka kuma yanzu akwai nuclear bomb, akwai atom bomb. To dun tsuntsu ya jifa da dutse, me damuwanka? Abu ne mai sauƙi. To ai nuclear bomb ya fi wahala. To yanzu ka gane ba za mu iya komawa baya ba. To ga duk mai tunani, duk abin da za a iya tabbatarwa a yau, abubuwan da aka gwaggwada su na daga faɗin Kur'ani, kashi 100 an same su sun tabbata daidai. Kashi 20 da suka rage ba za mu iya komawa baya ba, kuma ba za mu iya tura kanmu can gaba ba. A kimiyyance ba za mu iya tabbatar da wuta ko aljanna ba. Sai ka ji wani ya ce, "Brother Zakir, kai medical doctor ne, ya aka yi ka yadda da wuta da aljanna?" Nakan ce musu na cikin kashi 20 da kimiyya ba za ta iya tabbatarwa ba. To ga mai hankali, tun da kashi 80 ya zama daidai. A abubuwan da kimiyya za su iya bincikawa an duba kashi 80 a cikin 100 sun zama daidai. Ba a samu ko rabin kashi ɗaya ba daidai ba. To ga mai tunani sauran kashi 20 ɗin ma da ba a bincika ba, insha Allah da yardan Allah ko an bincika za su zama daidai. Kimiyya za ta iya ci gaba bayan shekaru 50 ko 20, har mu zo mu san rayuwar da ake bayan mutuwa, mu zo mu san akan wuta da aljanna. To shi imani tunani ne na mai hankali. Tun da kaga ko 0.001 ba a samu inda ba daidai ba, kashi 80 kuma ya zama kashi 100 daidai. To a tunani na saura kashi 20 ɗin da har yanzu ba a samu aka bincika ba, saboda rashin komawa mu baya ko zuwa can gaba, in Allah da su ma za su zama daidai. Ina ganin amsa tambayanka.